Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki haƙuri ki bayyana kanki.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Rashin ‘Yanci. Littafin da shahararren marubucin nan wato Zayyad Tukuntawa ya rubuta. Allah muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin, amma ni ba abin da yake gabana ba kenan. Kamar daga sama Hisham sai ya tsinci muryarta ya je ana faɗin, "Memita, an wuni lafiya?" Hisham ya kalle ta cikin yanayin shigarta, ya ga ta sanya kaya na mutunci, amma kuma gyalanta iya wuya ne. Da haka sai wani takaici ya lulluɓe Hisham, ya rasa ma me yake masa daɗi, kau da idan sai tamkar ba da shi take ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Abdulaziz ne ya dube shi tare da faɗin, "Malam, da kai fa ake magana, amma ka yi shiru ka kau da kanka, tamkar ba da kai ake magana ba." Wani dogon lumfashi Hisham ya ja tare da sakin wani tsaki, inda ya ci gaba da magana yana cewa, "Ni bana magana da mutane marasa kamun kai." Miƙewa Hisham ya yi ya fita daga wurin ba tare da ya kula yarinyar ba. Hatta abokansa sun yi matuƙar mamaki da irin maganar da Hisham ya furta. Ɗaya daga cikin abokansa ne Safwan ya ƙarasa zuwa gurin da yarinyar take, inda ya ci gaba da yi mata magana yana ce mata, "'Yan mata, ki yi haƙuri, shi ɗin wani irin bahagon mutum ne, amma dama kin san shi ne?" A daidai wannan lokaci ne wannan yarinya ta kwashe dukkanin labarin abin da ya faru, inda ta gaya musu. Daga bayan ta gaya musu, Abdulaziz ya kada baki tare da faɗin, "Ayya, ai ina ganin har yanzu fushin ne bai huce ba, amma da Allah ki yi haƙuri, in Allah yarda za mu yi masa magana." Haka dai wannan yarinya ta wuce ba tare da ta yi magana ba, tare da takaicin abin da Hisham ya yi mata. A zuciyarta ta ƙudiri aniyar sai ta rama. Lallai na ƙudiri aniyar sai na rama cin zarafin da wannan bawan Allah ya yi min. Wato ni ce ma marar kamin kai, abin da yarinyar take faɗa kenan a cikin zuciyarta. Ko da ta zo fita, daidai bakin ƙofar fita, Hisham ta tsinta a jikin motarsa a jingine yana ta famar waya. Murmushi Hisham yake ta saki, ga dukkanin alamu da mace yake yin waya, abin da ya matuƙar ɗaure mata kai. Nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba ta tsinci kanta a cikin wata damuwa wadda ta wuce abin da ya faru da ita a baya, wanda ita da kanta bata san dalilin hakan ba. Suka haɗa ido da shi, wasu abubuwa ta tsinta a cikin idanunsa tamkar taurari. Ji ta yi haka kawai wani abu ya ratsa mata jikinta. Nan da nan ta ji tsikar jikinta ta motsa. Cikin hanzari ta murza sitiyarin motarta ta fita ta bar gurin. Tafiya take tana tunanin abin da ya faru a cikin ranta, tana faɗi, "Ni tun da nake ban taɓa ganin wani namiji da ya taɓa ɓata min rai tamkar wannan matashin ba, kuma ban taɓa ganin namijin da ya wulaƙanta ni kamar shi ba. Lallai wannan bawan Allah ya raina min wayo." Shi kansa Hisham sai yanzu yake nadamar abin da ya aikata, domin haka ya ɗauki alwashin in Allah yarda, duk ranar da suka sake haɗuwa ya ɗauki alkawarin sai ya bata haƙuri. Hisham yana zuwa gida ya faɗa ban ɗaki domin ya watsa ruwa, bayan ya kammala ya fito ya yi sallah, ya nufi gurin cin abinci. Saboda tsananin yunwar da take damunsa, Hisham yana zuwa gurin a zaune tarar da su suna cin abincin, shi ma ya samu guri ya zauna a gefen iyayen nasa. Jim kaɗan da zaman Hisham a gurin suka gaggaisa da shi da iyayen nasa. Hisham ya ɗauki plate ya zuba abincin daidai da cikinsa wanda zai iya cinyewa. Nan da nan Hisham ya fara cin abincin. Amma wani abin mamaki sai ya ji abincin gaba ɗaya babu ɗanɗano a cikinsa, kuma gashi irin abincin da yake so ne. Tuwon alkama ne miyar ganye. Hisham bai sanya aka yi ba ya tsinci kansa yana ta wasa da cokali a cikin kwanon abincin, tamkar wani ɗan ƙaramin yaro. Hajiya Hindu ce ta kalle shi tare da faɗin, "Yau lafiyarka kuwa? Ka tasa abinci a gaba amma ka kasa ci, sai famar wasa kake yi da cokali. Me yake faruwa ne? Ko wani abu ya faru da kai ne?" Hisham ya ɗago kansa cike da alamun damuwa. "Mami, kaina ne yake ciwo."
Amma bari na je na sha magani. Miƙewar Hisham zai bar gurin kenan Hajiya Saudat ta ce masa, "To ka je ka sha magani ba tare da ka ci abinci ba? Ai gwara ka zauna ka ci abincin, in ya so daga baya sai ka je ka sha maganin." Hisham ya ce mata, "A'a, ai na riga na ci abinci a filin wasa kafin na zo, kawai dan na ga abincin da raina ya fi so ne shi ya sa ma har na zauna na ci kaɗan daga cikinsa. Na ƙoshi wallahi," abin da Hisham ya maimaita kenan sannan ya yi ficewarsa ya zuwa ɓangarensa. Allah ya kyauta, abin da Hajiya Hindu ta faɗa kenan tare da murmushi. Duk yadda aka yi akwai abin da yake damun wannan yaron. Amma idan ba haka ba ai ƙaramin ciwo bai cika daminsa ba, har ya sa shi ya shiga cikin damuwa kamar haka. Hajiya Saudar ta amsa mata tare da faɗin, "Tabbas, maganarki akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Amma ni na fi danganta abin da tafiyar da zai gobe idan Allah ya kai mu, domin ko kin san shi fa baya son abin da zai sha wahala." Haka suka kammala cin abincinsu cikin fira da raha, inda daga bisani suka kammala kowa ya koma nasa ɓangare. Shi kuwa gogon naku bayan ya koma ɗaki sai tunanin yarinyar da bai san sunanta ba yake yi. Hotonta ne kaɗai yake ta dawo masa a kan fuskarsa, wadda kuma bai san inda zai same ta ba. Babbar damuwar da take damunsa shine gobe idan Allah ya kai mu lallai ne zai tafiya, ba kuma tabbas ne ya sake ganin ta ba. Shi da kansa Hisham a cikin zuciyarsa yake ta tambayar kansa, shin me yasa nake son ganin wannan yarinyar ne? Da haka dai Hisham yana ta wannan tunane-tunane bacci ɓarawo ya sungume shi. Washe gari da safe bayan an dawo daga sallar asuba, Hisham ya dawo daga masallaci. Shigowarsa ɗaki ke da wuya ya fara shirye-shirye inda ya tattara dukkanin kayansa ya zuba su a cikin jaka kaf. Bayan ya kammala shiryawa ne sai ga daɗinsa ya leƙo inda ya zo ya same shi ya ce, "Au, ashe ma har ka gama shiryawa. Dama na ga ban ganka a masallaci ba ne shi yasa na leƙo, ina tunanin ko yau ka makara ne." Hisham ya ce masa, "A'a, na je masallaci, kawai dai na shigo cikin ne da wuri saboda ina so in rage shirgi sakamakon wannan tafiyar da zan yi." Mahaifin nasa ya amsa masa da cewa hakan ya yi kyau. Kwana nawa za ka yi? A'a, ba wani daɗewa zan yi ba, idan na je da zarar na ƙaddamar da aiki zan dawo. Bana jin zan wuce kwana 3, Hisham ya amsa wa mahaifin nasa. To shikenan, Allah ya tsare, amma ka kula sosai domin kuwa ka san wannan yanki akwai shi da matsala, musamman ma yankin nan na Kibo, domin ka san suna fama da matsalolin rikici. Hisham ya amsa da mahaifin nasa, "To daɗi, insha Allahu zan kula." Sai wajen kimanin ƙarfe 8 na safe Hisham ya kammala shirinsa, inda ya fito ya zo ya sami iyayen nasa. Nan dai suka yi masa addu'a tare da rakoshi ya zuwa gurin aje motoci. Hisham ya shiga mota ya juya motarsa, ya fita suna ɗaga masa hannu shi ma yana ɗaga masa hannu. Da dukkanin alamu a cikin zuciyarsa, Hisham yana matuƙar kewan iyayen nasa. Wannan shine abin da ya faru a nan gida Najeriya, garin Kibo. Malam Adinani yana kwance ya ji sanyin asubashi ya dame shi, inda ya miƙe da sauri ya yi addu'ar tashi daga bacci, sannan ya ƙarasa gurin wannan ruwa, ya je alwala ya dawo ya sallar asubahi. Malam Adinani bayan ya sallah ya daɗe yana azkar tare da kai kukansa gurin mahalicci mai kowa mai komai. Bayan ya idar ne ya tashi su Zainab su ma suka yi sallar asuba. Daga nan Malam Adinani ya je tsinko musu wannan ayaba suka ci, inda ya tsinko ta kuma ya zuba a cikin buhu. Malam Adinani ya umarci Zainaba da ta ɗauki wannan ayaba ta riƙe, shi kuma inda ya sungumi Abulkairi suka ci gaba da tafiya. Haka suka ci gaba da tafiya da su Zainaba, idan sun gaji Malam Adinanu ya samu guri ya tsaya su huta. A haka a haka har suka yi tafiya mai matuƙar nisa, inda suka yi nisa sosai da garin Kibo. A haka suna tafiya har magarba ta yi masu, idan sun ji yunwa sai dai su ci wannan ayaba. Amma babbar matsalarsu shine rashin ruwa. Haka dai suka ci gaba da tafiya suka ƙara kwana a cikin wannan dokar daji. Washe gari ma suka sake ɗorawa suka ci gaba da tafiya har tsawon kwana 2. Yau dai a cikin wani iko na Ubangiji sai ga su sun ƙaraso wani guri mai tarin ni'ima. Kayayyakin da suke wannan guri sun haɗar da kayayyakin marmari da suka haɗa da dabino, kwakwa da dai sauransu. Malam Adinanu sun iso wannan guri ne da yammaci. Ganin haka ne ya sa Malam Adinanu ya yanke shawarar yada zango a wannan guri kafin daga bisani ya yanke shawarar inda zai nufa. Domin shi dai ya san a yanzu babu abin da zai sa shi ya koma garin Kibo. A nan dai Malam Adinanu ya ci gaba da zama da su Zainaba, inda ya shiga dokar daji ya je nemo kirare da itatuwa manya-manya da kuma karare, inda ya zo ya haɗa musu bukka suka ci gaba da zama da su Zainaba.
Wani abin al'ajabi shine inda Malam Adnani yake ba su da nisa da wata ƙorama mai dausayi tare da ruwa da yake malala a cikinta. Bayan Malam Adnani sun kai kimanin kwana 2 zuwa kwana 4, Zainabu ce ta dubi Malam Adnani tare da faɗin, "Baba, yanzu shikenan mun ci gaba da zama da rayuwa a cikin wannan dokar jeji? Tunda muka zo har yanzu ba mu ga giftawar wani a wannan gurin ba, barantana mu sa ran zai taimake mu. Gaskiya ya kamata mu bar wannan gurin, ni na fara tsorata da wannan guri." Ita ma Umma Salma abin da ta faɗa kenan. "Gaskiya baba, ya kamata mu bar wannan dokar daji, domin kuwa zamanmu a cikinsa haɗari ne. Ya kamata mu canja guri, tunda babu wani ɗan adam da ya zo gurin har yanzu."
Sani larura duk duniyar ga ta yi mana.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ban san ina kika je.